Washington ta koka kan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar a gaban Kotun Duniya, inda Amurka ta ce wannan alama ce da ke nuna cewa Afirka ta Kudu ta yi hannun riga da Amurka da ƙawayenta. Shugaban Amurka Donald Trump ya saka hannu kan wata doka wanda za ta dakatar da baiwa Afirka ta Kudu tallafi, inda fadar White House ta bayyana dalilin hakan da batun ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar a gaban Kotun Duniya kan Isra'ila da kuma rashin amincewarta game da sabon tsarin filaye. Muddin Afirka ta Kudu za ta ci gaba da tallafawa miyagu a fagen siyasar duniya tare da ba da damar kai hare-hare a kan tsirarun manoma da ba su ji ba su gani ba, Amurka za ta daina ba da taimakon da take baiwa ƙasar, inji fadar White House. Washington ta koka kan shari'ar da Afirka ta Kudu ta gabatar a gaban kotun ICJ, inda ta zargi Isra'ila da kisan kiyashi kan kisan gillar da Tel Aviv ta shafe watanni 15 tana yi a Gaza, wadda ya yi sanadiyyar mutuwar dubban Falasɗinawa tare da haddasa rikicin bil'adama. Amurka ta bayar da wannan matsayin a wani misali na yadda Afirka ta Kudu ke nuna ta ja daga tsakanin Washington da ƙawayenta. Shugabannin jam'iyyu masu aƙidar fifita fararen fata da ra'ayin riƙau na Turai sun yaba wa Shugaban Amurka Donald Trump kan irin manufofin da yake ɓullowa da su. Jagororin na yaba wa
Trump ne a wani taro
da suka yi a babban birnin Sipaniya, Madrid. Firaministan ƙasar Hungary Viktor Orban ya ce abin da ya kira "guguwar Trump ta sauya duniya." Shugabanni sun kuma yi kira da a ɓullo da tsauraran matakai kan shige da fice tare da kuma sukar dokokin muhalli na Tarayyar Turai, waɗanda suka ce suna cutar da manoma. Taron, wanda jam'iyyar BOS ta Sipaniya ta karɓi baƙunci, ya samu halartar jagororin ƙungiyar 'yan majalisun dokokin Turai masu kishin farar fata. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7 na dare agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan kunnen kanawa.